Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana a sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Babban hafsan sojan Najeriya Janar Christopher Musa a jiya Juma'a ya bayyana cewa fitaccen shugaban 'yan ta'addan nan Bello Turji ya bayyana aniyar miƙa wuya. A ƙasar Mali kuma za ku ji gamayyar jam'iyyun adawa ne suka yi kira ga gwamnatin sojan ƙasar na ganin ta sanar da ranaku ko kuma niyyarta na shirya zaɓe domin komawa ta turbar demokradiyya. A ƙasar Gambia kuma, a wani saƙon murya da ya aike magoya bayansa, tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh ya bayyana cewa a shirye yake koma gida. Ga labaran yadda muka sami sun soma da tarayyar Najeriya, inda babban hafsan sojan ƙasar Janar Christopher Musa a jiya Juma'a ya bayyana cewa ƙasar gwamnati ɗan ta'addan nan Bello Turji ya bayyana aniyarsa na miƙa wuya. Ya bayyana haka ne a lokacin da aka gayyace shi a cikin wani shiri na gidan talabijin mai zaman kansa a ƙasar. Janar Musa ya karasa da cewa har-haren da sojoji suka yi na baya-bayan nan tare da kashe wasu daga cikin mukarrabai da kwamandojin Turji ya sa Bello Turji ɗaukar wannan mataki, haka kuma ya tilasta masa sakin da dama daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su, lamarin da ke nuni da shirinsa na aji makamai. A Najeriya dai hukumin lafiya na jihar Delta a jiya Juma'a sun tabbatar da ɓullar cutar kwalara a yankin Fide Iri da ke ƙaramar hukumar Isoko ta Kudu, duk da cewa ba a bayyana samun rahoton mutuwar mutane ba sakamakon barkewar cutar a yankin. Rahotanni daga majiyoyi da dama sun ce mutane biyar ne suka rasa rayukansu, sai dai kwamishinan lafiya na jihar Dr. Joseph Onojame ya bayyana cewa duk da tabbatar da shawo kan wannan matsala, ya bayyana cewa mutane biyu dai ne suka rasa rayukansu kuma waɗanda ba a kyautata zaton cewa cutar ta kwalara ce ta yi sanadiyar mutuwarsu ba. A ƙasar Mali, gamayyar jam'iyyun siyasa ɓangaren adawa da suka hada da Yelema, Adema, Parena, M5 RFP, Mali Kura da dai sauransu sun kaddamar da wani sabon kira ga hukumomin riƙon ƙwarya na komawa kan tsarin mulkin demokuraɗiyya da kuma shirya sahihin zaɓe a ƙasar ta Mali. A cikin wata sanarwa da ga manema labarai mai ɗauke da kwanan wata na 22 ga watan nan da muke ciki, waɗannan jam'iyyu sun yi kira da cewa ya dace majalisar sojan ƙasar ta fitar da kuma sanar da ranar miƙa mulki ta hanyar shirya zaɓe. A cikin wannan sabuwar sanarwar da aka fita, jam'iyyun sun rattaba hannu kan yarjejeniyar nuna damuwa, musamman ganin cewa a jawabin shugaban ƙasar Janar Assimi Goita bai yi tsokaci akan batun shirya zaɓe a ƙasar ta Mali ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A wani saƙon murya da ya aike wa magoya bayansa, tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh, mutumin da ya mulki ƙasar na tsawon shekaru 23, yana bayyana aniyarsa na ganin ya koma ƙasarsa da nufin sake karɓar ragamar shugabancin jam'iyyar APRC. Idan aka yi tuni, an tilasta masa barin ƙasar bayan shan kayi a zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a watan Disambar 2016, zaɓen da Adama Barrow ya lashe a wancan lokaci, wanda kuma shine shugaban ƙasar. A ƙasar Cote d'Ivoire, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Ibrahim Kulibali Kubert ya gana da ƙungiyar lauyoyi a yammacin ranar Alhamis a babban birnin ƙasar kenan. Wani zaman tattaunawa wanda wannan jami'i ya bayyana yadda yake da niyyar tabbatar da gudanar da zaɓen shugaban ƙasar cikin kwanciyar hankali a watan Oktoba 2025. Tun farko a wannan zaman muhawarar da Ibrahim Kulibali Kubert ya shugaban hukumar ya amince da cewa tabbas hukumar na iya fuskantar ƙalubale yayin wannan zaɓe, sai dai jami'in ya tabbatar da cewa aiki na hukumar shine gaskiya, tare da lissafa abubuwan da suka wakana da sanar da al'ummar ƙasar yadda zaɓen ya tafi.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Majalisar Dattawan Amurka a jiya Juma'a ta tabbatar da Pete Hegseth a matsayin sakataren tsaro. Ƙuri'u 51 zuwa 50 ne suka amince da naɗin Pete, inda mataimakin shugaban ƙasar Vance ya kaɗa ƙuri'ar yanke hukunci. Sanatoci uku na jam'iyyar Republican sun nuna rashin amincewarsu da naɗin nasa. Haka zalika dukkan 'ya'yan jam'iyyar Democrat da kuma sanata ɗaya mai zaman kansa suna daga cikin waɗanda suka bijirewa wannan zaɓi. A birnin Washington na ƙasar Amurka a jiya Juma'a, dubban jama'a ne suka fito a wata zanga-zanga ko taron shekara-shekara na masu adawa da zubar da ciki a ƙasar. Tun bayan hukuncin da kotun koli ta yanke na daina ba da tabbacin 'yancin zubar da ciki a faɗin ƙasar, wasu jihohi sun hana shi.
A wannan ƙasa ta Amurka, kamar kowace shekara, dubbun dubatar mutane ne ke gudanar da tattaki ranar 24 ga watan Janairu. Ministan tsaron Colombia Ivan Velasquez ya sanar a jiya Juma'a cewa an fara kai farmakin soji kan 'yan ta'addar ELN da suka shafe mako guda suna gwabza gazamin fada a kan iyaka da ƙasar Venezuela. Ministan ya karasa da cewa an baiwa dakarun gwamnatin ƙasar umarnin sake kwato yankin daga hannun 'yan tawaye ga baki ɗaya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai ziyarci gidan adana kayayyakin tarihi na Louvre a mako mai kamawa, bayan da daraktan gidan adana kayan tarihi na Paris da babban murya ya shigar da koke na ganin an kawo ɗauki kafin abubuwa su rincaɓe. Rahotanni daga fadar shugaban ƙasar ta Faransa na bayyana cewa wannan wuri na Louvre alama ce ta Faransa, abin alfahari ne ga Faransawa.